Wani ma'abocin hikima, Allah ya masa rasuwa, amma shekarun sun kai 1000 na zamanin, 1000 na zamanin lokacin ai kana matashi wani. Saboda haka labari ne aka rubuta shi. Duk garin su ba a taɓa samun wani malami mai hikima irinsa ba. Ya haifi 'ya'ya uku, kowanne ɗaya sa mai suna Abdullahi. Abdullahi na farko, Abdullahi na biyu, Abdullahi ƙarami. To sai Allah ya masa rasuwa, lokacin da yake jinya sai ya kira su, sai ya yanke hukunci na wasiya, ya ce cikin 'ya'yan nan nawa Abdullahi guda uku, biyu suna da gado na, ɗaya bai da gado na, ɗaya ba ɗan halal ba ne a wajena. Kalmar da ya faɗa ba a bar shi ya faɗi ta ƙarshe ba ya mutu. Kuma bai ce Abdullahi babba ba, bai ce Abdullahi ƙarami ba, bai ce Abdullahi na tsakiya ba. Ka gana da buƙata wa zai wannan? In babu adalci ba za a gane wannan lamarin ba. Rashin adalci gita sai a ce duka sunansa Abdullahi ba mai gado, duka Abdullahi suna da gado. To ya ce biyu suna da gado, ɗaya ba shi da gado. Aka zauna a cikin yan uwa da dangi da mutanen gari, mai shawara, aka ce gari kaza wajen babban sarki alƙalin nan, shi kuma muna ganin shi ne ma'abocin hikima kamar yadda uban yaran nan ya rasu. Ku tashi ku tafi garin, ana ba ku umarni ku je ku ce mahaifinku ya muku wasiya zai rasu, dukkan ku sunanku Abdullahi, amma biyu ya ce suna da gado, ɗaya bai da gado, kuma ku ba ku sani ba.
Ba san wane ne ba.
Ba a sani ba, domin iyayensu mata ba sa raye. To me ya faru? Suka kama hanya za su tafi, gashi ba sa ji, saboda ƙwaƙwalwa idan tana caji ga yaro, wani lokaci za ga yanayin abu har suna tafiya sai suka tadda wani mutum raƙumansa ya bata, shi kuma yana neman raƙumin, yana ta neman raƙumansa. Sai ya tambaye su, don Allah ba ku ga raƙumina ba? Sai Abdullahi ɗaya daga cikinsa Abdullahi sai ya ce, a'a, raƙuminka wani mai liƙaƙƙen ido, mai ido ɗaya ko? Sai ya ce wallahi shi ne. Shi ba bai ga raƙumin ba, bai taɓa ganin raƙumin ba, kawai ya rakanci dai hanyar raƙuma suna wucewa, kuma bai su haɗu da wani raƙumi ba a tafiyarsu. Sai ce wani mai ido ɗaya, sai ce sai ɗaya ce a ƙwarai kuwa, wani ƙafa shi ɗaya tana ɗange shi ukun lafiya lau, ce shi ne. Sai ɗaya ce kuma wani mai yankakken bindi. Sai ce wallahi kun ga raƙumi na. Suka ce da suka gama suka ce mai wasa suke yi. Ya ce wallahi bai yadda ba. A babin adalci sun gaya mai sufofin raƙumansa. Saboda haka ya tara musu jama'a, jama'a sun fi 100. Ya kwashe labari ya gaya musu, ka ce wallahi ba ku yi makan ku adalci ba, raƙumansa ido guda gare shi, dan ɗayan ya liƙe, kuma ƙafa ɗaya ya taɓa kai yana ɗange shi. Haka Allah ya ƙara mashi wata takan wata, to yana ɗange shi, sannan kuma yankakken bin da gare shi. Suka ce su ba su gani ba. To ina za ku je? Suka ce mu za mu tafi wajen sarki ne wuri kaza, alƙali zai mana hukunci. Suka ce to ai sai dai a ranka ya tashi a je shi ma ya muku, ya fara muku hukunci tsakanin ku da shi, sannan a duba naku matsala. Suka tafi wajen alƙali. Suna zuwa magariba ta yi, ana sanyi, ya ce musu shi baya yin shari'a sai da safe, amma ga ɗakin baƙi can sun gaji karamci, sun saba da karamci. Sai ce a kai su masauki su zauna. Idan aka yi su masauki suka zauna, to za su ji daɗi kafin gari ya waye sun natsa. Sai shi alƙalin ya kira wani mutum ɗan leƙen asiri, sai ya ce da shi, ka je ka ɓoye tsakankanin wundunan nan da suke kwance, ka saurara min duk firar da suka yi, ka ɗauko min ita ka zo ka gaya min, domin a cikin firar da suka yi ne zan gane abin da zan musu shari'a. Kaga ɗan leƙen asiri ke. Lokacin da yake faɗi, shi ɗaya yana kewaya, amma yin makewayi ya ji lokacin da aka faɗa.
Su yaran kenan.
Cikin waɗannan Abdullahi Abdullahi. Da ya dawo sai ya gaya masa hadda wanda yake da matsalar raƙumi. Sai ya ce duk magana za mu faɗa mu yi a hankali. Wannan sarkin ya turo ɗan leƙen asiri, duk magana za mu yi yana ji da ita zai amfani, don haka mu san abin da za mu faɗa. Sai suka ce to shi kenan. Suna zaune sai sarki ya ce tun da dare ya yi a miƙa masa da abinci, shi alƙalin kenan. Mai abinci ya kai masa abinci, ana kawo nama, aka fara kawo masa nama. Abdullahi ɗaya na kallon nama sai ya ce kai, amma ne mamakin mutumin nan, muna musulmi kawo naman kare, wannan naman kare ne. Shi mai leƙen asirin yana ji naman kare ne. Da aka kawo gurasa sai dai Abdullahi ya ce kai, wannan gurasa ma wacce ta gasa, wanda ta gasa wannan gurasa ma tsohon ciki gare ta. Sai aka ce ɗin ko baka gani ba? Sai ya ce to me wani kun ga na yi shiru na mamaki, shi kanshi wannan sarkin, shi kanshi wannan alƙalin kai da muka zo zai mana wannan hukuncin, ai din yi haka ba mamaki, ai shege ne bai da uba. Sai aka ce aka kwashi aka gaya masa alƙali, alƙali ya kasa bacci saboda wannan kalmar. Gari ya waye ya kira su, ya tambaye su ya ce ko me haɗa ku da wannan mutumin tukunna? Suka faɗa. Ya ce to bari a fara ta mai raƙumi. Kai me yasa ka ce raƙuminsa ido ɗaya? Ya ce na taho ne a hanya lokacin da yake tambaya ta sai na ga yadda raƙumi ke cin abinci, Yana raba bakinsa, sai na ga ɓari ɗaya ke ci. To shi kuma baya kama abin da idanun shi bai gani ba. Sai na gane ido ɗaya gare shi. Sai ce to na ji wannan, kai kuma yasa ka ce kafa ɗaya? Ce ina kallon sahun ne, guda uku suna takawa, amma ɗaya wani lokacin sai in ga sahun, wani lokaci ba na ganin sahun, shi sa na taune shi. Na ce mishi amma ni da wasa nake ban ga raƙumin ba. Sai ce kai kuma me yasa ka faɗa ɗaya Abdullahi? Sai ce idan ka raƙumi na kashi za ga ya raba wasu hannun dama wasu hannun hagu, domin yana kashi yana kaɗa bindinsa. To amma sai na gane cewar wannan a layi ɗaya kashin raƙumin ya tafi, saboda haka ba shi da bindi, da yana da bindi zai kaɗa shi. Sai ta sai aka ce haka ne, ce suka ce to ba a ga raƙumi ba. Yi masa adalci, mai raƙumi aka ba shi haƙuri zai ci gaba da neman raƙuminsa. To ku kuna son a gane me matsalar ku? Babanmu ne ya wasiya, ya ce cikinmu akwai Abdullahi, dukkan sunan mu Abdullahi. Ya ce Abdullahi biyu suna da gadarsa amma ɗaya bai da gadarsa. Ya ce to yanzu ya ake ciki, kai me yasa da aka kawo abinci daga cikin ku kuka ce mun naman kare ne? Wa ya ce naman kare ne? Ce ni ne. Me yasa ka ce naman kare ne Abdullahi? Ya ce shi naman kare kitse ne ke rufe nama, naman dabba kuma a nama ne ke rufe kitsen, shi kuma naman dabba a karamar dabba akuya ko tinkiya ko rago ko saniya, naman ne ke rufe kitsen. Don haka wannan na gane cewa da kawai na gane naman kare ne. Sai ce kira min kukun nan. Ya kira shi, ya ce ka ji tsoron Allah, in ji alƙali, me ka yanka masa jiya? Ya ce kare ne ce ta dame mu, wallahi ta na yanka babu nama. Sai ya ce to lalle waɗannan shaidanu ne aka kawo masu sun fi ƙarfi na. Ka san duk yawan ka a rayuwa sai ka ga wanda ya fi ƙauna. Shi yasa an gaji mutum na cewa ni zan maganin mu kowaye, wallahi akwai wanda in je taɓa ya daina ke.
Subhan.
Saboda mutane Allah ya yi su iri iri. Ya ce kai na biyu ya ce gurasa bata gasu ba, a ya ce gurasa ne tsohon mai ciki ce ta yi shi. Me hujjar ka? Ya ce wani wurin ya gasu, wani wurin bai gasu ba. Sai na gane wacce take juya gurasa tana zaune daga wurin, hannunta baya kaiwa wani lokacin. Sai aka tambaya wace ce, sai aka ce wance ce, ai da asuba ma ta haihu. Ya ce to gaskiya abin da ban tsoro. Sai ya ce wane ne? Ya ce na bashi ban yi mamaki na ba, saboda ni din ma da na kawo su wannan ai ni ma shege ne wanda uba. Kai me yasa ka faɗi haka? Ya ce abin da yasa na ce kai shege ne baka da uba, ba yadda za a yi ka zo ka yi baƙi ka tura masa ɗan leƙen asiri rinka jin labari ya je ya kai musu. Duk wanda kaga yana son ya ji sirrin wani ba gaira ba dalili, to yana nuna shegantaka ne, shi shege ne bai da uba ne. Sai ce to shikenan. Sai ya je ya tambayi kakarsa, shi alƙalin ya ce aka yi, ta ce wallahi tabannin ka akai tsakani da Allah na ɓoye maka ne, amma yau ranar in gaya maka ta zo.
La hawla.
Shi za ga na riƙe saboda baƙin cikin ka ne mahaifiyarka ta rasu. Da ya dawo ce to kaga ku biyun nan, mai gana zuwa gurasa da mai maganar naman nan, kuna da gado, amma wannan ba wanda ke gane shege sai shege, shine bai shine aka haife shi dan haram, kai kake dan haramu. Don haka in ka kalli wannan hikimar abin nan din a babin adalci.